Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda. Na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna shiga ɗaki Jidda ta fara yi ma Fati kallon tuhuma. Ta ce, "Hala kun haɗu da Dad a wani wajen ko? Shi yasa yake tunanin ɗaya daga cikinmu ce kika sa ya bar wajen sana'arsa ya dawo." Fati da ciki ta akan gado ta janyo fulo ta kwanta a kai. Ta ce, "Ke dai bari wallahi sister, ido huɗu muka yi da shi, Allah ne ya rufa min asiri, da yau asiri na ya tono. Da na shiga uku a cikin gidan nan." Jidda hararta ta ce, "Wato ke har yanzu ba kya jin magana ko? Kin mun alƙawarin kin daina, ashe baki daina ba. Shi yasa kika yi ta mun pretending ɗin baki da lafiya? Ashe duk makircin ki ne? Wallahi na manta, ya kamata na fahimce ki tun ba yau ba, amma hankali na bai kai wajen ba. To yau ina kuka haɗu?" Fati ta ce, "Wallahi a flight zan je Lagos ni da Bashi." Jidda sakin baki tai tana jin ikon Allah. Anya Fati ita kaɗai ce kuwa? Zuwa Fati har garin Lagos? Lallai akwai matsala babba. Jidda kallon Fati ta ƙara yi ta ce, "To ta yaya kika dawo? Kuma ta yaya kika shigo ɗaki ba tare da kowa ya ganki ba? Ko kina da layar ɓata ne?" Fati dariya ta ce, "Ko kaɗan. Duba can." Fati ta nuna mata window wanda ta sauke gilas ɗin. Ta ce mata, "Ta nan na biyo. Kuma jirgi ɗaya muka hau da Dad zai dawo. Jikina ya bani cewar zai koma gida, shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma na cewa Bashi daga airport ba inda zan matsa. Bashi ya yi juyin duniyar nan zo mu wuce, saboda na san halin Dad, farin sani na ƙi yadda. Shi yasa na samu wani boutique na siyo doguwar riga na rolling na ɓoye fuskata yanda ba zai gane ni ba. Kasancewar ma na yi nesa da shi, muna sauka na ga ya tari taxi, na tabbatar da gida ya. Gashi ban samu taxi ba, kamar an yi ruwansa an ɗauke. Na rasa yanda zan yi, na san idan na yi awa ɗaya a waje asirina zai tono. Kawai na ga wani bawan Allah ya yi fakin ya ce in zo ya kai ni gida. Ban ɓata lokaci ba na hau ya kawo ni gida. Amma ban bari na sauka ta gaban gidanmu ba, sai na ce ya biyo da ni ta bayan gida. Nan ya ajiye ni. Na ga ya tsaya, na haɗe rai na ce na gode. Ganin ban bashi fuska ba ya sa shi yin gaba. Da na ga ya yi nisa shine na samu katangar wajen gadin na hauro. Kalli hannuna duk na kukkuje. Shine na hauro ta window ɗin nan, tunda na ga ban ganki ba na san Dad ne ya kira ki. Sai gashi ya yi daidai da dawowata. Kin ji yanda Allah ya taimake ni." Jidda kallonta ta ce, "Allah ya shirye ki. Amma gaskiya sister ya kamata ki daina fa, in ba haka ba asirinmu yana gab da tonuwa." Fati ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu na yi na gama kenan, saboda na ga abun babu wani riba." Jidda ta ce, "Da dai ya fi, bari na watsa ruwa don bacci nake ji." Hajiya Maryam tana kwance tana karanta wani arba'una hadis, sai maganar Hajiya Bara ta faɗo mata. Tana ƙoƙari ta ga ta manta da wannan maganar, amma zuciyarta na ba ta shawara. Me zai hana ta yi bincike a kan Jidda? Wata zuciyar kuma na hana ta, tana cewa in kika yi haka baki ma Hajiya Amina adalci ba, kamar baki yarda da ita ba, kuma kamar baki yarda da tarbiyyar da ta ba yaranta ba ne, kuma idan ta ji labari ba za ta taɓa jin daɗi ba. Tana cikin tunani ne Dausayi ya shigo ɗakin tare da sallama. Amsa ta fuskar ta ba. Ta ce, "Son, ina zuwa na ka ɗau wannan wankan?" Dausayi cikin jin daɗi ya ce, "Za ni gurin ‘yar da kika fi ji da ita ne." Tuni Hajiya Maryam ta gane wajen Jidda zai je. "Son, ya kuka yi da Jiddan ne? Har yanzu baka faɗa min ba, ka ga idan yarinyar nan ba ta son ka, me zai hana ka nemo wata yarinyar ka aura? Ka san yara fa ba a musu dole." Maganar ta ba Dausayi mamaki, amma sai ya basar ya ce, "Mom, Jidda tana so na. Ni kaina na shaida hakan, amma me yasa kika yi wannan furucin? Alhalin ke ce kike bani ƙarfin gwiwa akan hakan." Tuni Hajiya Maryam ta duburburce ta ce, "Son, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai ba na son kana takura a ‘yata ne." Murmushi ya ce, "Kar ki damu, yanzu ‘yarki ta mace akan wannan ɗan saurayin. Fatan mu ki mana addu'a neman tsari daga sharrin mutane da na shaiɗanu." Murmushi ta kakalo ta ce, "Kullum a cikin yi maka nake, my son." Tashi ya ce, "To bari na je kar ta gaji da jira na. Dan na san yanzu haka kwalliya take min ta daban. Mom, na gudu, sai na dawo." Fita ya daga ɗakin, ita kuma ta bi shi da idanu tare da numfasawa.
Umar ne zaune a kan kujerarsa mai kyan gaske. Don kuwa ofis ɗin ya tsaru matuƙa, tunanin duniya ne ya addabe shi. Yana tunanin ta ina zai fara karya sihirin jikin Fati, don gaskiya akwai matsala ba ƙarama ba. Don ko an yi auren haka za ta ringa fita ba tare da ya sani ba in har akan Fati ne. Ajiyar zuciya ya yi sai ya ji an fara knocking ɗin ɗakin. Cikin sanyin jiki ya ba da umarni da a shigo. Wannan security ɗin ne Umar ya ce, "Ya aka yi?" Cikin girmamawa ya ce mai, "Na je na ɗauko ta a airport saboda wanda ka haɗa ni na Lagos ɗin nan ya ce ko minti 5 bata ƙara ba ta nemi jirgin komawa ta dawo. Shi ne time ɗin ya kira ni yake shaida min. Ni kuma na je airport ɗin na je na ɗauko ta ba tare da ta san waye ni ba." Zuciyar Umar ce ta shiga da farin ciki da ya ji wannan labarin. Miƙewa ya ɗauki key ɗinsa ya ce mai ya zauna ya jira sa, yanzu zai dawo. Abu ɗaya ne ya faɗo ma Fati, yaya ma aka yi wannan guy ɗin ya san inda take har ya iya kawo ta gidan ba tare da ya nemi takamaiman kwatancen gidansu ba? A cikin zuciyarta kuwa faɗi take, wane ne wannan? Ko ma waye ya san ni, to a ina? Ta yaya? Ko ma wane ne, Allah ya sa da alkhairi yake nufi na. Wayarta ce ta jiyo tana faman ruri, janyo ta ta yi ta gaba. Janyo ta ta yi ta ɗaga ba tare da ta duba mai kiran nata ba. Ji ta an ce, "Ki zo, ina ƙofar gida, ke nake jira yanzu." Kafin ta yi magana ta ji an yanke kiran. Dubawa ta ta ga ai Umar ne ke kiranta. Murmushi ta mai ƙayatarwa ta ce, "Ga ni nan zuwa, my honey." Miƙewa ta yi ta ma fuskar ta kwaskwarima. Ta ɗauko hijab ta saka, fita ta don a tunaninta su Dad da mom ɗinta sun tashi. Suna nan inda ta bar su. Kana ganin su kaga masoya tsantsa don dukkaninsu fuskokin cike suke da annuri. Fati ce ta ƙarasa wajen Dad ta ce, "Wai Umar yana kira na, ya ce min yana waje." Dad ɗin kallon ta ya ce, "Ki ce mai ya shigo mana, sai ka ce gidan baƙonsa ne." Fati ta ce, "Ni ma zan faɗa mai haka kenan na ji ya kashe waya. Ga dukkan alamu bai son shigowa ne shi ya sa." Mom ta ce, "Ko dai yau an riga sa shigewa ɗakin baƙi ne? Dan ɗazu Dausayi ya zo suna tare da Jidda." Dariya Dad ya yi ya ce, "To kin ji dalilinsa na ƙin shigowa. Amma in banda abinsa duk faɗin gidan nan a ce ɗaki ɗaya muke da shi. Shi ma ya san ba haka ba ne, to in kin je ki gaishe da shi." Fati fita ta tana faɗin, "Zan faɗa mishi, Dad." Cikin sauri Fati ta fita waje, tana zuwa ta tsaya a bakin gate ɗin. Tana hango Umar, gani ta ya ƙara yi mata haske da kyau. Cikin zuciyarta faɗi take, tsarki ya tabbata ga Allah mai halittar bayinsa. Jikin Umar ne ya bashi ana kallon shi. Waigawar da zai yi suka yi ido biyu da Fati. Wani sassanyen murmushi ta saka mishi mai ƙara narkar mai da zuciya. Tuni ya ji gwiwar shi ta sage don zuwan da ya yi ya zo ne ya yi mata faɗa matuƙa. Sai dai su ɓata don ba zai rinƙa dakon faɗuwar gaba ba. Sai wata zuciyar ta shaida masa cewar ba fa laifinta ba ne. Ganin yadda ta ga Umar bai maida mata martani ba ta san akwai matsala. Ga dukkan alamu baya cikin walwala. Ƙarasawa ta yi jiki babu ƙwari tana zuwa bakin motar ta ce, "Ka shigo cikin gidan mana, ka tsaya a waje." Umar kafe ta yi da idanuwansa mai rikitar da ita yana nazari. Fati kuwa ganin kallon da yake mata ne jikinta ya tabbatar mata da akwai matsala. Don Umar baya yi mata wannan kallon haka kawai. Murmushi ta kakalo ta ƙara cewa, "Ka shigo mana. Na ji ka yi shiru, ko yau ba ka son shigowa gidan ne?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ba haka ba ne, a kan hanya nake shi ya sa. Dama na ce ne bari na zo na ganki, kina lafiya? Dan ɗazu na kira ki baki ɗaukan min waya ba. Na ɗauka ko laifi ne miki wanda ban san da shi ba." Fati kallon shi ta na ɗan wasu daƙiƙai tana nazarinsa. Ko shakka babu akwai abin da Umar yake ɓoye mata. Amma da yake Fati akwai iya bayarki sai ta basar. Buɗe murfin motar ta ta shiga. Ta ce, "Ina fatan hankalinka ya kwanta tunda yanzu ka gan ni ko?" Murmushi ya ƙara mata a karo na biyu ya ce, "Ƙwarai ma. Hankalina ya kwanta sosai, sai dai na tambaye ki baki bani amsa ba." Fati kallon sa ta ce, "Wata amsa kuma zan baka?" Umar ya ce, "Me yasa da na kira ki baki ɗauka ba, sannan kuma baki biyo kiran ba?" Fati ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, Dad ne ya samu wani aiki ni da Jidda tun safe. Kuma ina so na kira ka amma ban da lokaci saboda aikin ba ƙarami ba ne shi ya sa." Murmushi mai ciwo Umar ya ce, "Don Allah yaushe za ki daina yi wa mutane ƙarya ne da rainin hankali?"
Juya idanuwa Fati tai tana kallon ta ce, "Wannan wani irin magana kake faɗa min? Ni fa yau na ga take-takenka da faɗa ka zo. Don haka please ka bari mu rabu lafiya saboda ba na son hayaniya." Umar kallon ta yana mamakin ƙarfin hali irin nata. Maganarsa ce ta doki kunnen Fati ya ce, "Har kin dawo daga Lagos ɗin ko?" Gabanta ne ya faɗi. Cikinta ya murɗa, kallonsa kawai take yi babu ƙifta idanuwa. Shi ma kallon nata yake yi, dukkanin suna aikawa da juna saƙonni na musamman. Don su kaɗai suka san fassararsa. Idanuwan Fati ne suka kawo ruwa alamun za ta yi kuka. Ɗauko hankicif ya miƙa mata ya ce, "Daga tambaya za ki fara yi min kuka? Tambayar ki ne kin dawo amma baki amsa mini ba. Ni za ki raina ma hankali ko kamar yadda kika raina ma Dad hankali cewar ba ke ba ce?" Hawaye ba musu ta karɓa hankicif ɗinsa ta fara goge fuskarta cikin wata murya mai alamun kuka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ina neman gafararka. Na san na maka laifi amma don Allah ka yi haƙuri please, ba don ni ba." Umar kafe ta yi da manyan idanuwansa, ko shakka baya yi yana matuƙar ƙaunar Fatima. Dan a tsarin rayuwarsa baya ƙaunar irin halinta ko kaɗan, amma yanzu ya kasance baya ganin laifinta. Da ya sani ma yake akan abin da ya faɗa mata. Da ya san za ta zubar da ƙwalla da bai kuskuren faɗa mata ba. Sai yanzu ya tabbatar ma da kansa yana ƙaunar ta ƙauna ba ƙarama ba. Ya zama dole ya ɓoye soyayyar da yake mata, ya yi mata hukunci daidai da ita. Kallon da ta ga yana yi mata ne kuma gashi ya yi shiru bai ce mata komai ba. Ta ƙara tsorata da lamarinsa. Duk da ta san ba su taɓa faɗa mai tsanani ba, amma ta tabbatar in har yana kishinta dole ne ya yi mata hukunci. Fatanta dai Allah ya sa kar hukuncin ya kasance mai tsanani a gare ta. Cikin sanyin jiki ta ce, "Umar, ina maka magana amma ka yi min shiru." Umar ya ce, "Ba ni ya kamata ki ba haƙuri ba, mahaifinki su ne suka fi dacewa ki nemi gafararsu. Dan su ne kike ci ma amana, ba ni ba. Ya kamata ki kasance mai gyara gobenki, ba ki rusa ta ba. Fatima, ba zan ɓoye miki ba, kina zaluntar iyayenki. Ba baki ne miki ba, amma duk randa Allah ya damƙe ki ba zai miki sassauci ba in har baki tuba ba. Kuma Allah ba zai taɓa yafe miki ba, haƙƙin iyayenki ba abun wasa ba ne. Ka gama da su lafiya a rayuwarka shine abu mafi dacewa. Mutum ya kasance kullum mai neman albarkarsu. Fatima, ina ƙara faɗa miki ki ji tsoron Allah. Ba na zargin ki da mugun abu a cikin zuciyata, amma ina jiye miki halin rayuwa a kowane lokaci. Wani ɗa namiji zai iya ɓata miki rayuwarki a cikin wasu 'yan daƙiƙai. Don haka ki ji tsoron Allah. Iyayenki suna alfahari da ke akan tarbiyyar da suka baki. Ba su san zagon ƙasa kike musu ba. Ki fita, ni zan wuce gida, na faɗa miki abin da na san zan iya. Ba na tunanin zan ci gaba da jurar ganin ki a haka. Idan har na tabbatar da kin gyaru kuma kin shiryu, sannan zan ƙara waiwayar ki. Tsakanina da Allah na tsani wannan halayyar taki, kin fara bani tsoro. Please get out. Idanuwan Fati ba ƙaramin kumbura suka yi ba don tsananin zub da hawaye. Cikin kuka ta ce, "Please Umar, kar ka yi min haka. Kar ka guje ni lokacin da nake buƙatar ka. Na maka alƙawarin na daina duk abubuwan da nake yi, insha Allahu na daina, daga yau ba zan ƙara ba. Zan kasance mai bin umarninka, wallahi idan ka tafi ka bar ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Na sani ni mai laifi ce a wajenka, amma ka yi min uzuri." Umar cikin sanyin jiki ya ce, "Please ki bar kukan nan, ni ban ce na rabu da ke ba ne. Kawai na ga ke ce ba kya buƙata ta kusa da ke. Shi yasa nake ganin gwara na yi nesa da ke, duk randa kika buƙace ni na zo inda kike. Amma tsakani da Allah kin fara ban tsoro. A ce ranar da aka saka ranar aurenki washe gari da sassafe ki kama hanyar zuwa fati, fatin ma ba a nan garin ba har zuwa garin Legas. Haba Fatima, ko auren dole za a yi miki ai sai haka. Please ki fita, na ce ina da abin yi. Fati takewa ce ta ce, "Shikenan, zan fitar maka daga mota kamar yadda ka buƙata. Amma fa ka sani duk halin da na shiga kai ne sila. Ya kamata a ce yanzu ne ya kamata ka ja ni a jikinka ko Allah zai sa na daina wasu abubuwan. Ni na san wannan abin da nake yi ƙaddara ce da jarabawa, har ga Allah ni kaina bana jin daɗin abin da nake yi. Shi ne yanzu za ka faɗa min abin da ka ga dama? Na gode ƙwarai da gaske." Ƙoƙarin fita take yi ya riƙo hannunta.
Shiru Fati dai bata ce mai komai ba. A hankali Umar ya ce, "Ki kula min da kanki, please." Fusge hannunta ta ba tare ta ce mai uffam ba, ta fita daga motar. Tana tafiya tana goge hawayen da ke faman zarya a kuncinta. Umar yana kallon ta har ta shiga gida. A hankali ya ce, "I love you so much." Jiki ba ƙwari shi ma ya tafi, don a ganinsa dole ya nuna mata kuskurenta ko Allah zai sa ta gyara. Sai ne ya miƙe ya ce, "Allah yau sai mun je kin gaida Hajiya. Ba za ki wani wayance mini ba, kin ji na faɗa miki." Jidda kallon su ta ce, "To ai baka san matsalar ba. Mom ba za ta bar ni na je ba." Kallon ta ya ce, "Kar ki ma momi na sharri. Mom ɗin ce ba za ta bari ba. In na ce mata za mu je gaida Hajiya ne, sai dai kawai ki ce ba kya son zuwa. Dama Mufida ta faɗa min cewar ba kya son zuwa gidanmu. Ko mom za ta aike ki ba kya son zuwa, Fati ce kawai mai zuwa." Shiru ta yi na ɗan wasu lokaci ta ce, "Shikenan, bari na je na faɗa mom. In ya so sai na shirya mu tafi. Ni ban san me yasa gabana ke faɗuwa ba tun da kai min maganar Hajiya wallahi." Cikin zolaya Dausa ya ce, "Saboda kina tsoron kar ki haɗu da surukarki. Za ki mata wayo, za ki ƙwace mata ni mana. Ai dole ki ji ba kya son zuwa." Murmushi Jidda kawai ta yi ta fita ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Bata ɗau lokacin shiryawa ba ta fito gwanin ban sha'awa. Fita suka yi suka hau mota, ba su sauka a ko'ina ba sai a ɗan ƙareren gidansu Dausayi. Ita kanta Jidda tana mamakin yadda Allah ya musu arziki mai tarin yawa. Tana cikin tunani ne Dausayi ya fito ya buɗe mata mota. Kallonta yake cikin so da ƙauna. Jidda fitowa ta yi a kunyace saboda yadda Dausayi ke maida ta wata sarauniyar mata. Ashe duk abin da suke yi Hajiya na kallon su ta sama. Cikin zuciyarta faɗi take, tun kafin ta zo har ta fara mai da ɗana bawanta. Ba zai yiwu ba. Dama an ce ƙwararrun 'yan bariki sun gaji haka. Dole na bi hanya mafi sauƙi na raba su. Don auren nan ba mai yiwuwa ba ne. Komawa ta ta zauna a kan gadonta tana nazarin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Ta san tabbas Dausayi yana ƙaunar Jidda ba ɗan kaɗan ba. Dan tun kafin ya mallaki hankalin kansa ta san da hakan. Ta san raba shi da Jidda ba abu ne mai sauƙi ba. Dole ta yi bincike a kanta don tabbatarwa. Idan maganar da aka faɗa mata haka ne, to Dausayi duk ƙaunar da yake mata sai ya rabu da ita. Dan ya tsani yarinya mara kamun kai, balle ya ji kuma ta ƙware wajen zuwa fati. Haka dai Hajiya Maryam ta saƙa tana warwarewa. Dausayi ne ya shigo falon shi da Jidda, kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Mufida ya gani tana kallon wasu labarai ya ce mata, "Sista, ina Hajiya take?" Mufida tana ganin sa tare da Jidda ta tashi cikin murna ta ce, "Oyoyo, Anti Jidda." Jidda dai ƙara sunkuyar da kanta ta yi. Dausayi ya ce wa Mufida, "Magana fa nake miki." Cikin zumuɗi ta ce, "Tana sama." Bai tsaya ƙara jin shirmanta ba ya haura sama don kiran Hajiyarsa. Ta ɗago ta wanka wa Mufida harara. Ta ce, "Yau kuma sabon munafurci ne motsa har da wani ce min anti. Da haka banza ne ai ba za ki ce min ba. Banza uwar gulma kawai, na san ba don Allah kika ce min antin ba." Mufida ma harara ta maka mata ta ce, "Dama wa zai ce miki anti, kina ƙanwata kawai. Bro ne ya ce in har ba mu ce miki anti ba ya daina fita da mu abroad, shi ya sa ne na taimaka miki na ce miki haka. Na san kin ji daɗi har cikin ranki." Ta ƙarashe maganar tana mata dariya. Duk da har za ta yi magana ta jiyo maganar Dausayi sai ta yi shiru. Dausayi ne ya ƙaraso kusa da su ya ce mata, "Ga Hajiya nan zuwa." Jidda zama ta yi a ƙasa, shi ma Dausayi ya zauna kusa da ita. Ba su daɗe da zama ba sai ga Hajiya ta sauko, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ta zauna a kan kujera. Jidda ce ta ƙara saddar da kanta ta ce, "Hajiya, ina yini?" Hajiya Maryam kuwa kamar ba ta son amsa ta ce, "Lafiya." Jidda tunda ta ji amsawar da Hajiya ta yi mata jikinta ya bata akwai matsala. Haka ma Dausayi. Kallon Hajiyar ya yi suka haɗa ido ya mata nuni da idanu kar ta yi mai haka. Hajiyar kuwa basarwa ta cikin ƙarfin hali ta ce, "Ya mom ɗin taku?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Ta ce tana gaishe da ke." Hajiya Maryam sai da ta ga yanayin Jidda ya sauya. Sai ta tsinci kanta da rashin jin daɗin abin da ta yi mata. Miƙewa ta ce, "Ina fatan Muhibba ta kawo miki abin taɓawa." Shiru Jidda ta yi. Hajiya Maryam ta ƙara cewa, "Idan kin gama abin da kike ki zo sama, ina son ganin ki." Ba tare da ta jira amsar da za ta ba ta ba ta hau sama. Ganin yanayin Jidda ne ya sa Dausayi riƙo hannunta da sauri. Riƙo hannunta.
Da sauri Jidda ta fusge hannunta ta ce, "Please yaya, bana so." Hajiya Maryam ta ga abin da ya faru sai zuciyar ta ci gaba da zulumi. Anya ba sharri aka yi ma Jidda ba? Ko ma dai menene, yau sai ta tsare ta ta faɗa mata gaskiyar lamarin. Jidda miƙewa ta ce, "Bari na ba Hajiya, kar ta ji na daɗe." Bata jira abin da Dausayi zai ce ba ta tashi ta nufi fat ɗin Hajiya. Tana zuwa ta tura ɗakin ta ganta akan kujera hannunta riƙe da jarida. Sallama ta yi ta ƙarasa ta zauna a ƙasa kusa da ita. Cikin sanyin murya ta ce, "Hajiya, gani." Hajiya kallonta dai ta ce, "Jidda." Kan Jidda na ƙasa ta ce, "Na'am." Hajiya ta ce, "So nake ki faɗa min tsakaninki da Allah akan tambayar da zan miki. Na haka nake son ki min alƙawarin za ki faɗa min iya gaskiyarki." Gaban Jidda ne ya mummunar faɗuwa ta ce, "Ai ke kamar uwa ce a gare ni. Don haka ne miki alƙawarin faɗa miki gaskiyar abin da za ki tambaye ni." Hajiya Maryam ta ce, "Da kyau ɗiyar albarka. Da gaske ne kuna zuwa fati ke da 'yar uwarki? Ki faɗa min gaskiya, in kika yi min ƙarya hakan zai ja miki babban matsala." Jidda kallonta ta da idanuwanta rinannu, muryarta na rawa. Jikinta na rawa, zuciyarta na bugawa, ta kasa furtawa Hajiya Maryam komai. Cikin ƙarfin hali ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta kasa. Hajiya Maryam ta ƙara kallonta tana nazari ta ce, "Jidda, ni fa ba cewa ne ki zo ki min kuka ba, kawai dai na tambaye ki ne." Jidda ta buɗe baki za ta ƙara magana a karo na biyu sai suka ji an turo ƙofar. Dukkaninsu kallon ƙofar suka yi sai suka ga Dausayi ne ya shigo cikin ɗakin, fuskarsa ko kaɗan babu alamun dariya. Daidai inda Jidda take ya je ya ɗaga ta. Kallon Hajiyarsa ya ce, "Hajiya, bari na kai ta gida kar mom ɗinsu ta ji ta daɗe kuma yamma ta yi." Miƙar da ita ya tsaye ya yi, ya kamo hannunta ya kalle ta ya ce, "Mu je ko?" Jidda duk kunya ta ishe ta ga fargaba da take fama da ita. Cikin dabara tana ƙoƙarin ƙwace hannunta ta ji ya mata riƙo ba na wasa ba. Hajiya tsaya ce tana kallon ikon Allah. Dan yadda Dausayi ya haɗe gidan sama da ta ƙasa ne ya sa ta kasa cewa Jidda kar ta tafi. Tana kallon suka bar ɗakin suka fita. Dausayi yana kai Jidda cikin mota ya sakan mata murmushi ya ce, "Bari na zo, na manta ba a cikin gidan." Ita dai Jidda shiru tai tana faman gode ma Allah, yau Allah ya taimake ta. Dausayi ne ya tura ɗakin mom ɗinsa, ya ganta a tsaye tana ta faman zirga-zirga. Yana shiga ya ce, "Haba mom, ya za ki min haka? Don Allah abin da kika yi ma Jidda kamar baki yarda da ita ba ne? Kuma kamar baki yarda da irin tarbiyyar ta ba ne? Tunda muka zo na ga take-taken ki a kanta, kina mata abu kamar wacce ba ta farin ciki da auren mu. Yan tsakani da Allah ta je gida ta faɗa mom ɗinta abin da kika yi mata, kina tunanin mom ɗinta za ta ji daɗi ne? Kuma kin san yadda ta ɗauke ki tamkar ɗan uwarta haka ta maida ki. Wallahi idan ƙawaye ne suke son shiga tsakaninku da ita, ina mai tabbatar miki nan gaba ke ce da jin kunya. Kuma ni Jidda ni na ganta na ce ina so, ko me take yi na yadda na amince. Ni Dausayi zan aure ta. Na haka dan Allah Hajiya ki daina irin haka, ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Ina ƙaunar ki, bari na je na dawo yanzu, zan kai ta na dawo. Fita ya yi waje ya samu Jidda, kallon ta ya ƙara sakan mata murmushi. Ita dai yaƙe kawai take don yanzu ta yanke shawarar gwara ta faɗa mai gaskiyar rayuwarta. Kar daga baya ya zo ya ji a samu saɓani. Dausayi ke ta faman yin magana amma Jidda ta lula duniyar tunani. A haka har suka ƙarasa ƙofar gidansu amma Jidda bata sani ba. Sai da Dausayi ya mata magana sannan ta ankara. Duk yana ganin yanayinta yadda ya canza. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Ya kamata ki tafi gida saboda na ga magariba har ta ƙarato." Jidda kallon Dausayi take babu ƙiftawa. Shi ma kallon nata yake. Riƙo hannunsa ta yi ta ce, "Yaya, zan faɗa maka tarihin rayuwata. Kar ka zo ka ji a wani wajen ka ce ni maciya amana ce. Zan faɗa maka gaskiyar abin da na sani game da ni saboda gudun wata rana. A gaskiya yaya." Yatsunsa guda biyu ya saka a kan leɓɓan ta ya ce, "Kar ki faɗa min komai, ba na son jin komai. Ko me ya same ki a rayuwarki, ni na ji kuma na gani, na ce ina son ki a haka. Dan Allah kar ki damu kanki. Kuma dan Allah kar ki faɗa wa mom abin da ya faru, na san ba za ta ji daɗi ba." Hawaye ne masu zafi suka sauka a kan kuncin Jidda. Cikin muryar kuka ta ce, "A'a yaya, babu komai. Ni na san ban kyauta ma rayuwata ba, sannan kuma ban ma kaina adalci ba. Ban san akwai ranar ƙin dillanci ba sai yau. Ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo min ba. Wallahi ban kyauta ma kaina ba, na yi gurɓatacciyar rayuwa.
Sai yanzu nake da na sani. Dausayi kallonta kawai yake yi, ƙwarai da gaske ta bashi tausayi. Riƙo hannunta ya miƙa mata hankicif. Ya ce, kar ki damu kanki, tun kafin ki mallaki hankalin kanki nake bibiyar ki. Na san komai game da rayuwarki, na san akan zuwan ku club ke da 'yar uwarki. Na san duk shiga da ficen ku. Alhamdulillah, mutane da dama sun miki shaidar arziki. Kuma na ji daɗi har cikin raina da na ji haka, kuma kin san kowane bawa da irin jarrabawa da Allah yake aiko mishi da ita. Ki sa a ranki wannan jarrabawa ce daga Ubangiji. Allah ya sa mu iya cinye jarrabawan nan, sannan kuma ya kare zuri'anmu daga faɗawa halaka. Kar ki damu, zan samu Hajiya ta ne mata bayani yanda za ta fahimta. Kin san kowa da irin ƙuruciyarsa. Wannan ita ce ƙuruciyarki ta zuwa fati. Kuma ai na ga kin daɗe ba ki je ba, hakan na nufin kin saduda kenan. Ko dai yau za mu ɗana zuwa Fire Club ne? Ya ƙarashe maganar cikin sigar wasa da zolaya. Hawaye ne ke bulbulowa a fuskar Jidda, amma dariyar jin daɗi take da Allah ya bata miji nagari wanda ya fahimci matsalar ta lokaci ƙanƙani. Dan a tunaninta ba ta taɓa tunanin abin zai zo mata da sauƙi haka ba. Cikin siririyar murya ta ce, na gode, na gode yayana da ka fahimce ni. Wallahi ban ɗauka abin zai kasance min da sauƙi ba. Ina matuƙar ƙaunar ka har cikin zuciyata. Allah ya bani ikon yi maka biyayya. Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, amin ƙanwata, ni ma ina ƙaunar ki yanda ba kya tsammani. To ya kamata a share min wannan kyakkyawar fuskar taki, duk kin bi kin ɓata min ita da hawayenki wanda babu gaira babu dalili. Gogewa ce ta ce, shikenan, bari na shiga gida kar mom ta ji na daɗe, sai mun yi waya ko? Dausayi kafe Jidda da idanuwansa mai matuƙar ɗaukar hankali ya ce, shikenan, sai mun yi waya ɗin, amma dan Allah ki kula min da kanki. Murmushi ce ta buɗe motar ta ce, kar ka damu, ni ma ka kula min da kanka. Fita ce ta shiga cikin gidan, shi kuma Dausayi ya tada motarsa ya bar wajen zuciyarsa cike da farin ciki da ƙaunar Jidda. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.